Matar Hariji kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. A jiya dai idan masu sauraro suna biye da mu, mun tsaya ne a inda miƙewa ya yi cikin fushi yana nufar ƙofar tare da yi mata remote yana buɗewa. Ai kamin ya gama tsayuwa tuni Ruki ta danno ciki. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yazid, ka sani ka wulaƙanta ni, ka ci mutunci na, wallahi yau sai na yi ƙasa-ƙasa da waccan mazinaciyar yarinyar. Ta furta tana ƙoƙarin wuce shi, inda ya yi saurin kai hannunsa yana riƙo ta cike da wata irin masifaffiyar voice yake cewa, menene zaki yi Ruki? Wace ce mazinaciya? Cike da tijara ido cikin ido ta dube shi tana cewa, kai baka ji kunya ba ma? A ɗakina na aure kake zina da mace Yazid? Ka san fice min daga bedroom Ruki, ki fita! Yayi maganar cike da ɗaga murya, idanuwansa sun yi ja a lokaci ɗaya. Ganin Ruki ta tsaya tana jijjiga ya sa Yazid juyawa yana saka mini boxer ɗinsa, bai damu da yadda kaciyarsa ta yi tsaye tsaye a ciki ba don surarta a bayyane take. Hannunsa ya kai yana jan ta tare da nufo ta da falo, don Hannatu kuwa ko motsi ba ta iya yi, sama-sama take jin zantukansu. Wani irin sakin hannunta yayi yana furta, ki bar nan tun kamun ranki ya ɓaci. Ɓacin raina na nawa? Ai raina ya riga da ya daɗe da ɓaci Yazid, wallahi kuma sai na koya sai na kowa ya ɓaci yau, sai na yi ma wancan mazinaciyar 'yar matsiyatan dukan tsiya, shaiɗaniya. Enough! Ya furta a sale yana ƙara cewa, bari ki ji wani abin da baki sani ba, wannan sunan ta Hanna, sannan matata ce, matsayinki da nata ɗaya. Fiddo da ido Ruki ta yi waje kamin ta ce, Yazid, ban fahimta inda zancenka ya nufa ba, amma ba kai ya kamata ka bani amsa ba. Nufar bedroom ɗin nasa ta yi tana ƙara faɗawa ciki a karo na biyu. Gadon ta nufa tana afkawa tare da finciko Hannatu nan take tana rufe ta da duka ta ko'ina tare da zuba mata ashar. Ke har kin isa ki haɗa shimfiɗa da namijina? Waye ubanki? Wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ke. Azaba biyu ne ya fitar ma Hannatu, dama numfashinta na sama-sama ne. Dukan Ruƙayya ya sa ta yin ɗif, numfashinta yana ɗaukewa. Ruƙayya, kisa zaki kashe 'yar mutane zaki? Yazid ya furta yana bincike ta tare da ƙara rufa mata blanket yana bin Ruki da kallo cike da ɓacin rai. I, kashe ta zan yi, na kashe banza, sai na ga gatanta ko ni. To ki sani ni ne gatanta, kina ƙara saka hannu kika buge ta kafin ki sauke zan ɗaura miki nawa na rama mata. Ki fice min daga bedroom, kina kishin mijinki kika tsallake kika tafi ba tare da neman izinin sa ba. Kika guje ni a lokacin da nake buƙatar ki, ki fice Ruki yayi maganar cike da tsawa, yayin da Ruƙayya tana haki take faɗin, zan fita Yazid, amma ina so ka tabbatar min da wannan yarinyar ba kowa bace a wurinka face tamkar baiwa 'yar aikinka, bayan nan babu komai. Kallon ta Yazid ya ido cikin ido yana cizon leɓɓansa tare da cewa, ina mai tabbatar miki Ruki, wannan matata ce kamar ke da kike tsaye ba bambanci. What? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, sai na tambatsa maka abin da baka taɓa tsammani ba Yazid. Cikin wani irin murya a matuƙar tsawace don sai da wurin yayi kamar zai faɗo ya furta, go! Juyawa ta yi duk da ta ji tsoron yanayinsa, amma kuma har a lokacin tsiwarta bata bar ta ba. Ficewa ta yi a nan ta da Na'ima tsaye. Don ubanki me kike yi a nan? Ruki ta furta tana kafe Na'ima da ido tare da zubga mata harara. Muryar Yazid ne ya katse su inda yake cewa, ki je da safe zan sa a kira ki. Yayi maganar yana kallon Na'ima wacce ko duk ta diriri ce. Wayyo ƙawata kawai take furta a zuciyarta. Kana ta fice da sauri jikinta ko ina rawa yake. Juyawa yayi yana komawa bedroom ɗin tare da rufe wa ko kallon inda Ruki take bai yi ba. Ita ko Ruki hakan ya ƙara hasala ta. Waye zan kira yanzu? Ta furta tana fashewa da kuka kamin ta furta, daddyn Yazid yana Japan. Mominsa ma ba wani mataki za ta ɗauka a kansa ba saboda soyayyarsa da ya rufe mata ido, dole ta kira dad a daren nan. A bedroom ɗin kuwa taimakon gaggawa ya fara yi mata inda ya samu daidaituwar numfashin Hannatu, duk da koda ta farka da kuka ta buɗe ido, yayin da a nan ya yi mata allurar sauƙaƙa raɗaɗi daga barci. Kallon ta yayi yana son ya ga ƙwayar idanuwanta, amma kuma sai ta juya kanta gefe don ta tsani ganin fuskar shi a lokacin ɗaya. Hannunsa ya ware yana rungume ta cikin sanyin murya tamkar ba shi ba ya ce sorry, ba tare da ya jira jin me za ta ce ba ya sa hannu ya sa yana ɗaukar ta cak tare da nufar toilet don ya ɗan gasa mata jiki. A ruwan ɗumi ya saka ta inda ta yi zullo tana ƙoƙarin fitowa. Yazid ya sa hannu yana mayar da ita ciki tare da kallonta yana furta, sorry Hanna, za ki iya ɗauka na? Kina da daɗi sosai, ban taɓa samun.
Gamsuwa irin yadda na samu a tare da ke ba tunda ko nake. Ki bari na gasa wurin nan da kyau yanda anjima zan ji daɗinsa sosai. Yayi maganar yana ɗan murmushi tare da shafa kaciyarsa da ya ji har ta ɗago. Kar ki ji tsoro, a hankali za ki saba. Tsoron ne kuwa ya kama ta jin maganarsa. Wai me yake nufi? Ya zan yi na gudu yanzu ni Hannatu? Hannatu ta furta tana ci gaba da tsiyayar da ƙwalla. Tana tsaka da wannan zancen zuciyar ne ta ji hannunsa a ƙirjinta yana wasa da nononta yana murmushi tare da kallon fuskarta babu ko kunya. Hanna, za ki iya tsotson? Zan ji daɗi. Rintsa ido Hannatu ta yi tana fashewa da wani irin marayan kuka. Kana ta ce, "Ka taimake ni, ka rabu da ni, ka ƙyale ni na koma ga iyayena. Wallahi mahaifiyata na can gadon asibiti, ni ake jira don shiga da ita aiki saboda rayuwarta take cikin haɗari na gadon jinya. Ban faɗo rayuwarka don mugun mugunta ba, don na samu kuɗin aikin lafiyar ummata ne. Idan na yi maka laifi ka yi haƙuri ka bar ni na koma gare sa. Na san halin da take ciki." Ba tare da ya ce da ita komai ba ya ci gaba da wanke mata jiki tsawon mintuna 15 yana gasa ta, musamman bedna ɗinta. Kana ya ɗago ta yana naɗe ta da tawul. A hankali ya furta, "Za ki iya tafiya ko na ɗauke ki?" Kau da kanta ta yi ba tare da ta bashi amsa ba daga gare ta ba. Cak ya ɗauke ta ya nufar da ita resting chair da ke kallon bed ɗin shi yana kwantar da ita. Hawayen idanuwanta guda gudu suka fara, musamman tuno da ummanta da ta yi. Muryar Yazid ne ya katse ta yana cewa, "An riga da an yi aikin ummanki, yanzu haka umma na samun lafiya." Ɗago da idanuwa Hannatu ta yi cike da jin mamaki, sai kuma ta ƙara tunanin ko wataƙila ba da ita yake ba. Gyaɗa mata kai ya yi tare da cewa, "Ƙwarai mahaifiyarki ta sami lafiya." Hannunsa ya kai yana ɗauko wayarsa kamin ya miƙa mata. Kasa amsa ta yi don hannunta karkarwa ya ɗauka ganin fuskar ummanta tamkar ba ita ce mai jinya ba, ko magana ba ta iyawa. "Hannatu, tabbas ina alfahari da ke a rayuwata. Na gode ma Allah da ya azurta ni da ke a matsayin ɗiya wanda kika je kina ma aiki. Alhajin shi ya zo ya biya mana kuɗin aikin wanda a yau suka ce za a iya sallamar mu mu koma gida. Mun gode, ki taya mu godiya, gode masa Hanne." Yankewa bidiyon yayi yayin da Hannatu ta ɗago idanuwanta fal ƙwalla tana cewa, "Menene dalilin ka na yin haka? Ya aka yi ka san iyayena?" Murmushi Yazid yayi yana mai sauke wayar tare da kallon Hannatu, bakinsa ya kai yana kissing lips ɗinta. Kana ya ce, "Saboda yadda kika zo kina bincike a kaina, ni ma haka na je ina yi a kanki. Sannan ƙarin abin da baki sani ba shine na nemi aurenki, a kuma wannan rana aka bani aurenki Hanna." Girgiza kai Hannatu ta hau yi kana ta ce, "A'a, ba su san halinka ba ne, wallahi ba su san kai ba mutumin kirki ba ne ba, kuma ba zan zauna ba, aikin ma ba zan yi ba. Shi ya sa ɗan yatsansa tare da ɗaurawa a leɓɓansa yana mai cewa, "Jimana, ai yanzu aiki ya ƙare, zaman aure zaki saboda ka siye su Baffa Sule da abin duniya ko? Bawan Allah, wallahi na san ƙarya ne, kana da wata manufa na aure na. Ba don Allah ka aikata hakan ba, me yasa zaka aure ni bayan kai tsaye kana da damar sada ni ga hukuma?" Kuka ta fashe da shi mai ban tausayi. "Ko kuma wannan abin da kake min shine salon naka rayuwar?" Ba tare da ya bata amsa ba ya miƙe yana furta, "Ga tea nan ki sha, ga kuma magani." Miƙewa yana nufar ƙofar kamin ya ce, "Na lura kin gaji, kina buƙatar hutu, mu tashi lafiya." Gidan Jarmai. Tun daga wajen gidan kake jin hayaniyar yara da matan aure na wannan gida, domin kuwa gida ne mai ɗauke da mutanen da sun haura 70, sassa-sassa ne, don haka ku kun san tsegumi, gulma ba za a rasa a wannan gida ba. Tun daga tsakar gidan Baffa Sule ke kwaɗa kiran sunan Zuwaira, wanda sanin halin masifar shi da shigowar shi kaji duk hayaniyar matan gidan an yi tsit. Ita take ina take Zuwai ɗin? Kallon su duka aka yi, wanda kamin a yi masa magana ya faɗa ɗakin Umma wacce take ji da jikinta. Sauƙi dai an samu, amma kun san jikin sai a hankali za a ya warware saboda dogon jinyar da ta sha.
Zuwai, kiran menene kike min haka fi sabilillah? Haba, ina majalisa zaki aiko a kira ni? Ke Hadiza, ki fita idona in rufe. Yayi magana yana kallon Yaya Hadiza wacce ita ke jinyar Umma Zuwaira. Sauke ajiyar zuciya ta yi ba tare da ta ce da shi komai ba, tana yin ƙasa da kanta. Ina ji, me ke faruwa? Gani ai. Yayi magana yana kallon Umma wacce ta ɗago da ƙyar tana faɗin, Sule kenan. Ba wani abu ba ne, kawai jiya na yi mafarkin autana kuma na gani ya kamata in ganta ko hankalina ya kwanta. Katse ta yayi cikin sauri da cewa, ba aure ta yi ba? Haba Zuwaira, irin ku ne masu kashe ma 'ya'ya aure a ɗakin mazajensu ku hana su sukuni. Baffa, wallahi ni dai hankalina ni ma bai kwanta ba, ba mu yi ma Hannatu adalci ba. Ya za a yi kawai a mata aure daga zuwa aikatau da alhajin gida, kuma yanzu ba mu san a wani hali take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani, kin gani ko? Shi yasa yanzu masu kuɗi ba sa alheri, tunda gashi yanzu har kun manta taimakon mahaifiyarku da yayi wacce ta daɗe tana jinya na tsawon shekaru, amma ya yi muku alheri yasa aka yi mata magani. Sannan har da tukwicin auren 'yarku Hannatu fa, ina wannan babban mutumin, ina Hannatu? To kun ga a wannan harkar karantar ba da ni ba wallahi. Kada wanda ya sake kira ni a wannan maganar. Idan yana buƙatar ta zo gida ai sai ya ɗauko ta ya kawo ta. Uwar me za a mata? Ya ja dogon tsaki yana ficewa tare da barin gidan yana bambami. Da ido Yaya Hadiza ta raka shi don ta ji labarin irin maƙudan kuɗin da ya amsa a wurin mijin Hannatu wato Yazid. Tabbas mun yi rashin mahaifi, Allah ya ji ƙanka baba. Ta furta tana goge ƙwalla. Amin, Umma Zuwai ta amsa tana jin jikinta duk yayi sanyi. Dad, aure nake nufi Yazid yayi. What? Aure kuma? Wani irin aure wanda ba mu sani ba? Ki kwantar da hankalinki Ruƙayya. Wasa yake miki. Alhaji Maccido ke maganar cike da son kwantarwa da Ruki da hankali don bai san da wannan labarin ba. Bai ma san shi ba, bai kuma san lokacin da hakan ya faru ba. In fact, bai yarda da maganar ba don Yazid bai kama da namiji mai son aure-aure ba, kuma bai taɓa yin wani abu ba tare da saninsa ba. Kamin ta furta wani abu ne ga Alhaji Maccido muryar Yazid ya katse ta wanda sam bata san ma ya shigo ba. Ruƙayya, da wane ne kike magana haka? I, ke da waye kike magana? Cikin buɗe ido ta furta, Da Daddy nake magana. Lokacin da zan aure ka ba a faɗa mana da sharaɗin za ka yi aure bayan ka aure ni ba. Hannunsa ya kai yana bincike wayar nata kamin ya cilla ta ta gefe wanda ko ba a faɗa ba za ka san sai ta tarwatse screen ɗin. Ruƙayya, kina da hankali kuwa? Ba ki da hankali ne? Mahaifina za ki kira? Dad kika kira? Kin san zafinsa? Ke? Yayi maganar yana daka mata tsawa cike da ɓacin rai da jin ƙuna. Hawaye ne suka fara gudu suna bin fuskarta cikin wata irin shashshekar murya da ke cewa, Yazid, ba zan iya sharing ɗinka da kowace mace ba, bare kuma a ce ƙazantacciyar can, 'yar matsiyata, 'yar talaka, ba zai yiwu ba, 'yar aiki na Allah ya tsare ni. Ta furta tana ja baya tare da rintsa ido cike da jin zafi da ƙuna. Dad bai san da wannan auren ba, amma Mommy ta sani. Don haka kada ki sake wannan maganar, kar ki sake wannan maganar ta fita, shine warning ɗin da nake miki. Yazid, ka cutar da ni wallahi. Saboda ina son ka, ban cancanci wannan hukuncin daga gare ka ba. Haba Honey, ta yi maganar tana tahowa gabansa tana tsayawa. Ashe kai ba nawa ba ne ni ɗaya, ashe zaka iya amfani da wata macen bayan ni? Kai min alƙawari tun a Malaysia ba za ka sa ni hawaye ba, but why now? Me yasa yanzu nake kuka tun yanzu? Ka karya alƙawarinka Yazid. Ba tare da ta jira jin me zai ce ba ta shiga ba da cewa, ashe za ka iya sharing ɗina da wata? Ta yi maganar. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin ci gaban wannan labari. Kar a manta a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.